عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul A'raf. Karatunmu na baya mun kwana ƙarshen aya ta 71, 72, ƙarshen ƙissar Annabi Hudu alaihi salatu wassalam. So mun ji yadda ta kaya tsakanin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da mutanensa. Ka tafi wani zai zo, lokacin da ka tafi wani zai zo, kai ma wasu ne suka tafi ka zo ka. To amma mafi girman abin da ɗan adam ke mora a wannan tsari na mayewa shine ɗaukar izina daga waɗanda suka gabace shi. Daga waɗanda suka gabace shi. Ga abin da ya faru da mutanen Annabi Hudu alaihi salatu wassalam. Muna roƙon Allah ya datar da mu. To sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم.
Allahu akbar. Allah ya ce: wa ila thamuda akahum saliha. Allah ya ce kuma mun aika zuwa ga Samudawa ɗan uwansu Annabi Salihu alaihi salatu wassalam. Kala ya qaumi, Annabi Salihu ya ce, ya ku mutane na, ubudullaha, ku bauta ma Allah, malakum min ilahin gairuhu, ba ku da wani abin bauta da gaskiya koma bayan Allah. Jama'a, kun ji abin da Annabi Salihu ya faɗa? To dukkan manzannin nan, duk wadda muka biyo kansa, za ka ji magana na farko da yake kiran mutane shine kaɗaita Allah da bauta. Wallahi wannan shine lamba ɗaya a musulunci. Duk yawan sallolinka, duk yawan azuminka, duk yawan hajjinka da umuranka, duk yawan sadakokinka, duk sada zumuncinka, wallahi in la ilaha illallahu ta samu matsala, duka waɗancan sun tafi a banza. Shine kaɗaita Allah da bauta. Asalin musulunci, asalin musulunci bauta shi kadai, shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzon Allah. Shi yasa idan mutum zai musulunta sai a ce ka ce ashhadu Allah ilaha illallah, na shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Wannan kalmar ita ta mai da kowa musulmi. Idan ta ware, musulunci ya ware. Ya ƙauni, ya ce ya ku mutane na, ubudullaha, ku bauta ma Allah, malakum min ilahin gairuhu, Ba ku da wani abin bauta da gaskiya koma bayan Allah. Jama'a, kuna ji? Haka Annabi Nuhu ya faɗa. Laqad arsalna Nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu.
فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله.
Haka Annabi Hudu ya faɗa, wa ila Adin akahum Huda.
عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Wannan shine karatu na farko a musulunci. Shi yasa man Saddam, Annabi yakan shiga manyan kasuwannin Larabawa tun na jahiliya yana cewa ƙulu la ilaha illallah tuflihu, ku ce la ilaha illallah ku rabauta, ku shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah ku rabauta. Wallahi wannan shine lamba ɗaya a musulunci. In baka gane wannan ba, duk abin da ka gane a musulunci to baka gane ba. Annabi yakan shiga kasuwa a cikin jama'a yana cewa ƙulu la ilaha illallah tuflihu, ku ce la ilaha illallah ku rabauta, ma'ana ku shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, sai ku rabauta. Shi yasa sai suke cewa a ja'alal alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab.
واحدا إن هذا لشيء عجاب.
Idan sun zo mishi martani sai su ce a ja'alal alihata ilahan wahida, yanzu ya sanya abin bauta a ce guda ɗaya. Suka ce inna hadha la shay'un ujab, wannan abin mamaki ne, ma sami ina bi hadha fil millati al-akhirah. Suka ce mu ba mu samu irin wannan tsarin, irin wannan addinin cikin addinan da suka gabata. Magana ce ta la ilaha illallah. Da yawan mutane, da yawan mutane, da yawan mutane sun yi imani amma suna shirka ma Allah. Shine ma'anan wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun.
إلا وهم مشركون.
Allah ya ce wa ma yu'minu aktharuhum billahi, da yawansu ba za su yi imani da Allah ba illa wa hum mushrikun, face kuma mushrikai ne. Ya yarda Allah shi yake kaza, ya yarda Allah shi ya halicce shi, ya yarda Allah shi ne mai kaza, ya yarda Allah shi ne mai kaza, amma yana juyar da wani nau'i na bauta ma wani Allah. To da yawa matsalar da mutanenmu suka samu shine idan an zo fassara musu ababen bautan da Allah ya kore kar a bauta musu, sai a dinga fassara musu da gumaka ko kuma dodanni. Wa ya abuduna min dunillahi, sai a ce suna bauta ma gumaka ko suna bauta wa dodanni. To kaga wanda aka fassara mishi da dodanni ko gumaka, idan ya je ya bauta ma wani shehi ko waliyi, ai kaga shi bai bauta ma wani Allah ba, tunda dodanni ake fassara mishi, gumaka ake fassara mishi. Idan an ce bautan wani Allah, bautan nan kowane ne, in an bauta mai an yi kafirci. Bautan gumaka bautan kafirci ne, kafirce ma Allah ne. Bautan dodanni shirka da Allah ne. Bautan waliyai, bautan annabawa, duk wadda aka juyar da wani nau'i na bauta gare shi an yi tarayya ma Allah, domin hakki ne na Allah shi kai. Jama'a kun fahimta? Yanzu misali, ai muna karanta ittakadu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn Maryam.
أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون.
Allah ya ce ittakazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Yahudawa sun riki malamansu, Nasara sun riki masu bautansu arbaban min dunillahi, ubannin giji koma bayan Allah. Wal masiha bana Maryama, sun riki Almasihu dan Maryama abin bauta koma bayan Allah. Almasihu kan ba manzon Allah ba ne?
Ashe kenan ba bauta wa dodanni ne kawai shirka ba, ba bauta wa gumaka ne kawai shirka ba. Ittakadu ahbarahum, sun riki manyan malamansu. Su fa Yahudawa Uzairu suka riƙe. Uzairu ba salihin bawa ba ne? Wa ahbarahum arbaban min dunillah wal masih ibn Maryam, sun kuma riki Almasihu dan Maryama a matsayin Ubangiji koma bayan Allah. Wa ma umiru, Allah ya ce ba a umurce su ba, illa liya'budu ilahan wahida, sai su bauta ma Allah ɗaya. La ilaha illahu, ba abin bauta da gaskiya sai shi. Subhanahu amma yushrikun, tsarki ya tabbata gare shi daga abin da suke mai tarayya da shi. Jama'a, kuna ji? In ana maganan hakkin Allah, kowa ba wanda ya isa ya shiga cikin hakkin Allah. Ai Allah a cikin Suratu Ali Imran cewa yake: ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu alkitaba wal hukma wan nubuwa.
يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون.
Wala ya'murukum
ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون.
Allahu akbar. Allah ya ce ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu alkitaba wal hukma wan nubuwa. Allah ce ba zai taɓa yiwuwa ga wani ɗan adam Allah ya bashi littafi, ya bashi hukunci, ya bashi annabta. Ba yanzu ya zama annabi ba? Thumma yaqula linnasi kunu ibadan li min dunillahi, sannan ya ce wa mutane ku zama bayina, ma'ana ku bauta mini koma bayan Allah. Allah ce ba zai taɓa yiwuwa ba. Ma kana li basharin, ba zai yiwu ga wani ɗan adam ba, an yi utiyahu Allahu kitaba wal hukma wan nubuwa, Allah ya bashi littafi, ya bashi hukunci, ya bashi annabta, thumma yaqulu linnasi, sannan ya zo ya ce wa mutane kunu ibadan li, ku bauta mini, min dunillahi, koma bayan Allah. Allah ya ce ba zai yi ba. Walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitab. Allah ya ce sai dai ya ce wa mutane ku zan malamai na Allah masu renon al'umma akan imani da tarbiyya mai kyau. Bima kuntum tuallimuna alkitab. Ba gashi sun yi iri ɗaya ba? Wala ya'murukum an tattakidu almala'ikata wan nabiyina arbaba. Allah sai ya ce aya'murakum bil kufri, yo ya umurce ku da kafirci, ba'da id antum muslimun. Ibada nau'i nau'i ne daban-daban. Roƙo, addu'a, roƙon wani Allah shirka ne. A hadisi ingantacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a'u huwal ibada. Annabi ya ce ai addu'a ita ce tsantsan ibada. Akwai du'a'ul mas'ala, akwai du'a'ul ibada. Annabi ya ce addu'a'u huwal ibada. Da iko a kai ba laifi ka roƙa. Kun gane magana? To amma abinda ake magana, roƙon wani abinda ba yi da iko a kai sai Allah. Ya tabbata a cikin hadisi, lokacin ni ankum min Allah shi ya ce ya ku Qurayshawa, ku fanshi kanku a wajen Allah ta hanyar imani da aiki mai kyau. La uguni ankum min Allah shay'a, ba zan iya muku komai a gun Allah ba in ba ku yi imani kun bi Allah ba. Jama'a, kuna ji? Ya bani abd ishtaru anfusakum min Allah, ku fanshi kanku a wajen Allah, ku fanshi kanku da azabar Allah. Fansan kanka shine imani da aiki mai kyau. Sai ce la uguni ankum min Allah shay'a, ba zan iya wadatar muku da komai a wajen Allah ba. Sai ce ya Abbas ibn Abdul Muttalib, ya ce ya Abbas, ya baffana, la uguni anka min Allah shay'a. Yace ka fanshi kanka babba, ka yi imani, ka yi aiki.
Ba zan iya wadatar maka da komai a gun Allah ba. Ya Safiyatu ammata Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya ke gwaggona Safiya, ki fanshi kanki a gun Allah. La ugni anki min Allah shay'a, ba zan iya miki komai a gun Allah ba ranar alkiyama in baki yi imani kin yi aiki mai kyau ba. Sai ya ce ya Fatimatu binta Muhammadin
Allahu akbar. Sallallahu Allahu akbar.
alaihi salatu wassalam. Ya Fatimatu binta Muhammadin, ya ce ya ke yata Fatima yar Annabi Muhammadu, salini min mali ma shi'iti, ya ce ki tambayan duk abin da kike so a dukiya na zan baki. La ugni anki min Allah shay'a, amma ba zan iya miki komai a gaban Allah ba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wannan hadisin ya nuna da ya ce salini min mali ma shi'iti, ki tambaye ni duk abin da kike so na dukiyata. Ashe ya halatta a tambayi mutum abin da yake da iko, tunda yana da shi. Sai ya ce in kuɗi ne ki tambaye ni. Da aka je maganan wuta ko aljanna sai ya ce la uguni anki min Allahi shay'a.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Jama'a mun fahimta? Idan roƙo ne kan abin da mutum ke da iko, ya halatta ka roƙa in akwai buƙatar roƙon, domin shi kansa roƙe-roƙen ƙasƙanci, matuƙar ba dole roƙon ne ya taso a yi shi ba. Amma in ya taso, ya halatta a yi ko bai halatta ba? To sai su ce wa ya raba? To Annabi ya raba, domin gashi magana biyu yayi nan, ya ce a roƙe ni in bayar, na biyun ya ce ba zan iya ba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Yanzu kun gane ma'anan iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah? Iza sa'alta fas'alillah ana magana ne akan abun da Allah shi kadai yake da iko akai. Ga waɗansu mutane, hadisi ne ingantacce, inna nasan min al-ansar sa'alu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa'atahum, thumma sa'aluhu fa'atahum, thumma sa'aluhu fa'atahum hatta nafida ma inda. Waɗansu mutane ne cikin mutanen Madina suka zo suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna buƙatar abu kaza, ya ɗauka ya ba su. Thumma sa'aluhu, suka sake roƙa, ya ba su. Thumma sa'aluhu, suka sake roƙa, ya ba su. Ashe in buƙata ce wadda zai iya, in an roƙe shi, ya halatta ko bai halatta ba? Ashe in ana maganar roƙon wani Allah da aka hana, shine abun da yake hakki ne na Allah. Jama'a muna fahimta? To da yawa da yawa sai su je suna roƙon abin da hakkin Allah ne a wajen wani Allah, inda kenan maganar take.
Na'am.
Amma wani ne ya zo ya samu makwabcinsa ya ce mishi ka taimaken da aron mota, matata tana naƙuda, ina so in kai ta asibiti. Ya halatta ko bai halatta ba? To in sun ce to kai ma da kace ba a roƙon wani sai Allah, baka kiran 'yan sanda ne? Amma dai kukan ai yanzu ai kun gane. Ba kwa kiran 'yan sanda ne? Ba kwa kiran 'yan kwana-kwana ne? Wadda yake da ikon ya taimaka ya halatta a kira shi ko bai halatta ba? Amma kiran wadda ba zai iya taimakawa ba, ana tafiya ne tayan mota ya fita, 'yan sanda za ka kira? Wa za ka kira agun? Maganan da ake kenan. Mun gane? Za a je jikin kabarin wani a kira shi? Bara a kira shi, don bai zai iya ba. Shi ma yana cikin motar, in tayar ta fita ba yadda ya iya, sai dai ya kira Allah, sai dai ya kira Allah. Jama'a muna fahimta? Ba laifi wadda kake kyautata mai zato ka ce shi ma ya taya ka roƙon Allah akan buƙatar, amma shi ya biya buƙatar, ƙaryarsa, ƙaryarsa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Jama'a mun fahimta? To kar ka yadda ka juyar da wani nau'i na bauta kan abun da Allah da a hannun wani yake a tsakaninsu, zai iya taka birki ma ɗan uwansa ko bai zai iya ba? Zai iya. To wannan a nuna maka na Allah ne.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Waman yamliku sam'a wal absar, wa yake da mallakan ji da gani? Allah. Akwai wanda yake da mallakan sa in ba shi ba? Idan da akwai wani da zai tofe jinmu da ganinmu, da zai bar mu? Ba zai bar mu ba. Tun da kaga muna faɗa, kawai Allah ne ke riƙe da jinmu da ganinmu. Wai yana cewa Idan har ba a hukunta Malam Lawan Triumph ba, za su mishi addu'a ya mutu a tsaye da shi da ire-irensa. Na ce ai ba a ma Ahlus Sunna wannan barazana. Ka iya wannan addu'an ka bari aka yi headquarter Izala a Jos? Eh? Ka iya wannan addu'an ka bari aka yi headquarter Izala a Jos? Ai inda kana da irin wannan addu'ar, wallahi da baka bari an yi headquarter Izala a Jos ba.
Allahu Akbar.
Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Ai mutanen ku ne ake razana su da irin waɗannan, amma wallahi banda Ahlus Sunna.
Na sosai.
Kana Jos ɗin, ka kafu a Jos ɗin, ba abun da kake a duniya irin Izala, aka yi headquarter Izala a Jos. Kana da wannan addu'ar?
Banza.
Ai addu'ar ka to ta zo a makare, in dai sai yau ne za ta yi aiki bayan Izala ta yaɗu a Jos. A izalan addu'ar ka ta zo a makare.
Ta zuwa makare sosai. Allahu Akbar.
Man saki.
Allah ya ƙara lafiya.
Mun fahimta? To duk waɗannan abubuwa wallahi banda Allah ba wanda yake riƙe da su. Allah ya ce fa sayquluna Allah, za su ce maka Allah ne. Haka Alqur'ani ya zo, haka sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam ta zo. Ina jin a Suratu Zumar ne ko Sad ne, nan ma Allah yake cewa wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda.
من خلق السماوات والأرض ليقولن
Rike wannan rahamar suka ce a'a. Kul, Allah ya ce ka ce hasbi Allahu, Allah ya ishi.
Allah.
In dai mutum ba zai kwanta jinya, a ce toron kaza za a zo a yi visit, akwai consultant da zai zo ya yi visiting, duk ya gama rubuce-rubucen shi, shi ma consultant in ya gama sai ya ce mishi Allah ya baka lafiya. Turkash. Yanzu ana jiran mai ba da lafiya.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha.
للناس من رحمة فلا ممسك لها.
Wa ma yumsik.
وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم.
Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin, duk abin da Allah ya buɗe wa mutane na rahama, fala mumsika laha, Allah ce ba wanda ya isa ya riƙe. Shi yasa zaka ga gida tun daga babban wa, kani, kani, kani da yake bin sa, dan auta, sai zan dan autan shine mai kuɗi. Idan wayo ke kawo kuɗi, ya nuna ma yayansa.
Allahu Akbar.
Wani haka ya tashi ya buɗe ido ya samu mahaifinsa a kasuwa, tun yana zuwa ya zauna wa mahaifin, yau abin da yake samu a wata ɗaya, in an haɗa duk abin da mahaifinsa ya samu a kasuwan, bai kai wannan ba. Banda Allah akwai mai haka? Karka yadda wani ya dinga razana ka.
Allahu Akbar.
Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin, duk abin da Allah ya buɗe wa bayi, wa mutane na rahamarsa, fala mumsika laha, ba wanda ya isa ya riƙe. Wa ma yumsik, abin da kuma Allah ya riƙe, fala mursila lahu min ba'dihi, duk duniya ba wanda ya isa ya zo ya sake wannan abu. In ya riƙe, ya riƙe. Saboda haka sai dai in ya wuce ka ce kaninmu ne ba.
Allahu Akbar.
Haka ne. To haka Allah ya ga dama. Akwai mai azurta bayan Allah? Babu. To jama'a, duk wata nau'i na bauta ba a juyar da ita ga wani Allah. Hakkoki ne na Allah, shi kaɗai ne. Kuma zamanka lafiya kenan, hutun zuciyarka kenan, natsuwarka kenan, gamsuwa da Allah a matsayin shi ne abin bauta. Annabi Salihu ya ce ubudullaha malakum min ilahin gairuhu, ku bauta ma Allah, ba ku da wani abin bauta da gaskiya koma bayan Allah. Qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, ya ce hakika hujja bayyananna, mu'jiza bayyananna ta zo muku daga Ubangijinku. Hadhihi naqatullahi lakum aya, ganar.
Jama'a, kun ji? Lokacin da Annabi Salihu alaihi salatu wassalam ya kira mutanensa, an yi da'awa, an yi da'awa, sai suka ce mishi, "To Salihu, abin da ya kamata kawai mu ja layi mana, ka zo mana da wata aya, ka zo mana da wata aya. In ka zo da ita kawai mun gamsu kai manzan Allah ne." Me kuke so? Suka ce wannan falalan dutsen, wannan kurman dutsen, a fitar mana da raƙuma daga cikinsa.
Allahu Akbar.
Kun ji abin da suka yi mishi? Fa'ati bi ayatin in kunta minas sadiqin. Suka ce Allah sai ya sanar da Annabi Salihu, ya ce, "Inna mursilun naqati fitnatan lahum fartaqibhum wastabir." Daga cikin dutsen da suka nuna, fitnatan lahum, za ta zam jarrabawa gare su, fartaqibhum. Allah ce ma Annabi Salihu, ka zura ido ka ga me zai faru, wastabir, kuma ka daure ka jure. Ai dama galibi raƙuma ta fito. Waɗansu malamai ma suka ce hadda yatta.
Allah.
Kaga musu hadda gyara kenan.
Sosai. Allahu Akbar. Jarraba.
Eh, shi yasa wallahi malam, in ka ji ana magana akan tauhidi, wallahi ba alkhairi, ba alkhairi da za a gaya wa ɗan adam kamar a mishi magana akan ya kaɗaita Allah da bauta. Haqqullahi alal ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Sai Allah ya ce, to ga wata ƙa'ida, qismatun bainahum.
قسمة بينهم كل شرب محتضر.
Allah ya ce, wa nabbi'uhum, ka ba su labari, annal ma'a, ruwansu na ƙoramarsu ko rijiyarsu, qismatun bainahum, to yanzu an raba shi biyu tsakanin mutanen gari da raƙumar Annabi Salihu.
Allah.
Kullu shirbin muhtadar, kowa ranan shansa sai ya halarto ya sha. Raƙumar idan ta zo takan sha ruwan iya sha, to amma kuma alkhairin da take da shi, malamai suka ce a ranar kuma za ta yi ta raba madara a gari.
Allahu Akbar.
Wa nabbi'uhum annal ma'a qismatun bainakum kullu shirbin muhtadar. Qala hadhihi naqatun laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum. Yace ga nan raƙumar ranan shanta keɓantacce, wa lakum shirbu yawmin ma'lum, kuma kuna da ranan ku sananne na shan ruwa.
Na'am. Jarraba. Allahu Akbar.
Eh. Ina an yi keke da keke. To qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, hujjoji, hujja bayyananna, mu'jiza a fili ta zo muku daga Ubangijinku. Hadhihi naqatullahi, ya ce musu wannan raƙumar Allah ce. Ana ce wala tamassuha bisu'in, karfa ku shafe ta da wani cutarwa duk kashinsa, kar ku taba ta, kar ku cutar da ita. Fa ya'khudhukum azabun alim, sai azaba mai raɗaɗi sai ya shafe ku, sai ya kama ku. Kun ji abin da ya gaya musu? Gara ku taɓa ta. Me yasa ya faɗa? Ai saboda ya san mutanensa. Waɗansu mutane tara aka jarabci Annabi Salihu da su, waɗansu mafiya. Wa kana fil madinati tis'atu rahatin yufsiduna fil ardi wa la yuslihun.
يفسدون في الأرض ولا يصلحون.
Allah ya ce wa kana fil madinati tis'atu rahatin, a cikin alƙaryar akwai waɗansu mutane tara mashar. Can su Annabi Musa yana da Fir'auna da Hamana da Karuna. Yufsiduna fil ardi, Allah ce suna mugun barna a bayan ƙasa, wala yuslihun, ba sa gyara. Duk abu in gyara ne. Yadda kaga muke zaunan nan, akwai wadda a garinku shine. Kun ji abin da ya gaya musu? Sai ya ƙara ce musu,
واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا، تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا.
Allahu akbar.
واذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Ka Alƙur'ani da daɗi. Wadhkuru, ya ce kuma ku tuna, idh ja'alakum khulafa min ba'di adin, Allah ya sanya ku mamaya bayan Adam halaka aka kawo ku. Ku tuna wannan yana daga cikin abin da ake ɗaukan wa'azi da shi mai girma, yarima, shine tuna waɗanda suka wuce ka. Idan ofis ɗinka ne, wani ne ya yi ritaya ya fita ofis, ka ɗauki izina da zaman da ya yi a ofis ɗin, ka ɗauki izina da rayuwarsa bayan ofis. Iz ja'alakum khulafa min ba'di adi, Allah ce ku tuna Allah ya sanya ku mamaya a bayan ƙasa. Sun shuɗe. Ku dubi yadda suka yi da annabinsu, ku dubi hukuncin da Allah ya yi a kansu. Wa bawwa'akum fil ardi, ku duba dama da Allah ya baku a bayan ƙasa, ya zaunar da ku, ya baku fawa, ya baku iko. Tattakiduna min suhuliha qusuran, kuna benaye a normal bayan ƙasa, shine min suhuliha, normal ƙasa nan inda take. Wa tanhituna aljibala buyuta, duwatsu kuma kuna fere su, su ma kuna gidaje a cikin su. Idan lokacin sanyi ne, sai a yi amfani da gidajen duwatsu. Idan lokacin zafi ne, sai a yi amfani da waɗannan benaye da aka yi su aka sai ce ku tuna wannan ni'ima, ku tuna wannan ni'imar da ku tuna wannan ni'ima da Allah ya muku. Ai a suratul Shu'ara, daga cikin kalmomin da Annabi Salihu ya musu amfani da shi, ya ce a tutura kuna fi ma hahuna aminin.
فيما هاهنا آمنين في جنات وعيون وزروع ونخل طلعها هضيم.
Wa tanhituna min aljibali buyutan farihin.
من الجبال بيوتا فارهين.
Fattaqullaha wa ati'un.
فاتقوا الله وأطيعون.
Annabi Salihu alaihi salatu wassalam ya ce a tutura kuna ma fi hauna aminin. Waɗannan ni'imomi da kuke rayuwa a cikinsu a nan cikin aminci tutur, ya ce kuna jin haka? Yalla bai, kana jin Abuja nan haka za ka yi ta zaman Abuja? Kana jin shi kenan? A tutura kuna fi ma haguna aminin, ya ce kuna jin za a bar ku a cikin waɗannan gidaje da ni'imomi da kuke ciki, ku rayu cikin aminci ba matsala. Fi jannatin wa uyun, ya ce cikin waɗannan gonaki da maremari da ƙoramai da kuke ciki. Annabi Salihu ya ce kuna jin haka za a ci gaba da rayuwa tutun? Wa zuru'in, da shuke-shukenku, wa naklin tal'uha azim, da kuma nunannun dabinai masu tafshi. Yace kun ɗauka haka za a yi ta ci ana sha ana zaune? Wa tanhituna min aljibali buyutan farihin, kuna karce kuna sassaƙe duwatsu, kuna gidaje wadda kuke nuna ƙwarewa da alfahari akai. Yace at-tuturakuna fi ma hakuna ami, ya ce fattaqullaha wa ya ce ku ji tsoron Allah. To shine ce ku tuna baiwa da ni'ima da Allah ya muku duk lokacin da ka samu dama. Yau mun wayi gari, yarima, a duka waɗannan jihohinmu na arewa, gwaje-gwaje da ake yi wa marasa lafiya, akwai gwajin da a Bauchi ba a yi sai an tafi Kano. Akwai gwajin da a Gombe ba a yi sai an tafi Maiduguri ko an tafi Kano. Akwai gwajin da a Kano ba a yi sai an tafi Kaduna, can shekare ko mene. Jihohin nan zai iya kafa waɗannan injina fi sabilillahi, duk wanda ya samu wannan matsalan amshi.
Ku yi amfani da damanku. A ɗauki ambulance daga jiha zuwa jiha. Shi kaɗai yana da damar wayannan machines da ake wannan gwaje-gwajen duka ya sa an yi installing ɗinsu a duk jihohin nan, ya bar shi a matsayin wakafi fi sabilillah.
Allahu Akbar.
Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To ka dinga tuna dama, shine Annabi Salihu yake gaya musu, kun samu dama, ya ce karfa ku ɗauka damar za ta ɗore. In ka samu dama, in ka samu dama, ka yi amfani da dama. Kuma yanzu a ce misali idan gwamna ne a jiha, in gwamna ne a jiha, a ce akwai wani abu da al'ummarsa da yake mulka na gwaji ne a jihar, ba wannan abin gwajin, sai an ɗauki majinyatan jihar an tafi wata jiha a yi, ba disgrace ba ne?
Disgrace. Disgrace. Sosai.
Ba disgrace ba ne? Wannan injin a saye shi bai fi a saya wa ciyamomi mota ba? Bai fi a saya wa sarakuna mota ba? Amma ba disgrace ba ne a jihar ka a ce akwai gwaji na kiwon lafiya sai an tafi wata jiha makwabciyar jihar ka a je a yi, saboda a jihar ka babu? Don Allah kashi ne ko ba kashi ba ne? Kashi.
Wallahi muna da su sosai.
To yanzu irin wannan sai ran da daman ta subce su yi ta tunanin da sun yi.
Haka ne. Sosai.
Haka ne. To abin da Annabi Hudu, abin da Annabi Salih yake gaya wa mutanensa kenan. Amma jama'a, mu ma ya zama mana isna, ka yi amfani da dama da Allah ya baka. Ka yi amfani da dama da Allah ya baka. Domin in damar bata subce ba, kai za ka subce ka bar damar. Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Saboda haka ya ce wa mutanensa, wa bawwa'akum fil ardi, Allah ya zaunar da ku a bayan ƙasa, ya ba ku dama, tattakiduna min suhuliha qusuran, kuna benaye a bayan ƙasa, wa tanhituna aljibala buyuta, sannan kuna fere duwatsu, kuna yin gidaje a cikin dutse. Sai ce fadhkuru ala Allah, ku tuna ni'imomi da Allah ya muku. Fadhkuru ala Allah, ku tuna ni'imomi da Allah ya muku. Wala ta'athaw fil ardi mufsidin, kar ku zama mabarnata a bayan ƙasa. Amma ko kun yi ko ba ku yi ba, yanzu su waɗannan da muke magana, mutanen Annabi Salihu, sun wuce ko ba su wuce ba? To next wadda za mu shiga, Annabi Shu'aibu, shi ma za ku ji abin da yake gaya musu. Ya qaumi la yajrimannakum shiqaqi ko an yusibakum misla ma asaba qaum shari'a. To Annabi Shu'aibu ya ce la yajrimannakum shiqaqi, kar saba mun da kuke ya ɗauke ku, duk abin da na faɗa sai kun juya baya. An yusibakum mislu ma asaba qauma Nuhin, har irin ko abin da ya samu mutanen Annabi Hudu ya same ku, au qauma Salih, ko abin da ya samu mutanen Annabi Salihu ya same ku. Yace kar haushi na ya sa kuma ku je ku bar kanku ku fada cikin halaka. Yana baka haushi, shi in ya baka haushi, in ya faɗi gaskiya ba za ka karɓa ba. A'a. Allah yake cewa walaqad ahlakna alquruna min qablikum lamma zalamu wa ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati fama kanu liyu'minu lamma zalamu fama kanu liyu'minu kadhalika najzi alqawma almujrimin thumma ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim linanzura kayfa ta'malun.
الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون.
Allah ya ba da labarin al'ummomin da ya halakar saboda sun yi zalunci ba su kyautata ba. Allah sai ya ce thumma ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim, sannan sai muka sanya ku kalifofi a bayan su, linanzura kaifa ta'malun. Allah to wannan sunnar Allah ce. Saboda haka duk lokacin da ka samu dama za ta zo ta wuce. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce na'am.
Faskuru ala Allahi, ku tuna ni'imomi da Allah ya muku. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin, kar ku zan masu yada barna a bayan ƙasa. Wala ta'thaw fil ardi, kar ku yada a bayan ƙasa, mufsidin, kuna mabarnata. Ma'ana kar ku zan mabarnata masu yada barna a bayan ƙasa. To sai Allah ya ce,
قال الملأ الذين استكبروا
Za a yi martani kenan.
للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من إنا بما أرسل به مؤمنون.
Qala al mala'u alladhina istakbaru min qaumihi. To yanzu su ma za su yi martani wa Annabi Salihu. Masu dam haka ake da'awa. Kar ka yadda a ce in ka yi magana su ba za su yi magana ba. Haka ake dukka duba Alkur'ani, in annabi ya faɗa sai su faɗa. Ta hanyar wannan mai da martanin shiriya take bayyana. Haka ake. Kar ka taba jima kanka wai a yi martani, martanin shine daidai. Wannan ya faɗa, ai dai baka ja ayan Qur'ani, wani ya ja ayan Qur'ani kishiyan magananka kuma a ce duka gaskiya ba ne. Qur'ani ɗaya ne, gaskiyar ɗaya ce. Dole a cikin ku akwai mai son zuciya. To su kuma jama'a Allah zai haska musu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Yanzu ba mun karanta Annabi Nuhu ba? Laqad arsalna Nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu inni akafu alaykum azaba yawmin azim. Allah sai ya ce qalal mala'u min qaumihi. Ba za su yi martani ba kenan. Annabi Hudu, wa ila adin akahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu afala tattaqun faqala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi. Haka ake yi.
Allahu akbar.
Idan an faɗa, amma dai tun da bayi ba shu'ara yadda suke one one. Annabi Musa na faɗa, Fir'auna zai mai da martani, yana mai da martani Annabi Musa. Amma a lokacin da suke wannan tattaunawar, kusan duniyar Misira tana tare da Fir'auna ne. Amma yau ba a gane Fir'auna batacce ba ne. Karka damu wai don wani ya mara wa marasa. Ku gaya mishi ku manzanni ne daga Allah Ubangijin talikai. An arsil ma'ana bani Isra'il, kuma Fir'auna ka saki ƴan uwanmu banu Isra'il da ka kama su kake azabtar da su. Kun ji abin da suka faɗa? Kala, sai Fir'auna ya ce Annabi Musa, alam nurabbika fina walidan? Kun ji amsar? Ba mu muka rene ka min umurika sinin, ka zauna a hannunmu tsawon shekara da shekaru muna ɗaukan ɗawainiyanka? Ka sani in mai da'awa ne gori zai taso.
Na'am.
Saƙon farko kenan, gori zai taso wajen martani. Ha, ba mu muka karantar da su ba, ba mu muka yi kaza ba, ba mu muka yi kaza ba.
Allahu akbar.
Wala bista fina min umrika sinin, shekaru muna ɗawainiya da kai, kai baka gane dama Qur'ani yana koya maka abubuwan ba ne? Ta kallati fa'alta, kuma kai wancan kisan kayin, to ka sani nan ma Qur'ani na gaya maka in fa kana da wani laifi a bayi, shi ma da a ɗauko a martani.
Na'am. Allahu akbar.
Mun gane? Amma ka ji amsar da Annabi Musa ya bari mai kyau. Kali ya ce fa'altuha idan wa ana min ad, lokacin da na yi wancan abun, ya ce ba ni da shirya, yanzu kuma Allah ya shiryar da ni. Idan da dilan wiwi ne, to yanzu Allah ya shirya da shi, ba magana gare ba.
Allahu akbar.
Amsar da Annabi Musa ya bari kenan. Masu kuna fahimta?
Allahu akbar.
To saboda haka in ma yana da wani abu a can a baya na laifi, to duk a cikin raddin yadda Fir'auna yayi za a ɗauko a ce a ai da ai kaza. Idan wa ana min ad, duk abin da kace na yi nan na yi ne a lokacin ban san girman Allah.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kuma Annabi ya ce at-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba la, wanda ya tuba a laifi kamar bai taɓa yi ba.
Allahu akbar.
Kun fahimta? To ka bi kissar labarin Annabi Musa da Fir'auna, Gafir, Shu'ara, haka suke one one. To idan aka rasa abun da za a yi, za a je a yi ta nemo da menene in aka nemi kuma.
In kai ba dan gari ba ne, dama a ce bako ne. To a tattauna me ya kawo bako. Mun fahimta? Idan an nemi abin sukan, babu abin sukan. Nasaba nasaba ce mai tsarki, rayuwa rayuwa ce mai kyau. To nan kuma sai a kutuntuma maka ashar. Amma wannan ya fi fito da gaskiya ko bai fi ba? Ya fi.
Faɗa baya. Allahu Akbar.
To yanzu kalal mala'u za su mai da martani. To da ku ji abin da da su gaya ma Annabi Shu'aibu. Mun ji da abin da gaya wa Annabi Nuhu ko? Ai ka san martanin da aka ma Annabi Nuhu, har da cewa ma anta ma taba'aka illa alladhina hum aradhiluna badiyar ra'ayi. Kai mutum ne kaman mu, ba wata falala da kake da ita a kanmu, mabiyanka duka ƙauyawa ne, gidadawa. To amma ai mai hankali ya san wanda ya faɗi maganar nan bai da abun faɗa ne.
Sosai ma, abun faɗa baya faɗa.
To za ku ji duk martanin da aka ma Annabi Shu'aibu. To haka ake, duk lokacin da kuka faɗa, ku bari su faɗa, da ku ji abin da za su faɗa.
Allah ya ba da lada.
Mala da to Allah ya samu dace. To sai mu kwana a nan, sai wani sati in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Allah ya muku albarka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin.
Ƙara lafiya. Allah ya biya da aljanna.